Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dakarun sojojin Najeriya sun daƙile yunkurin sace 'yan makaranta a jihar Borno. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dakarun Operation Haɗin Kai ta OPHK sun daƙile yunkurin sace ɗalibai da dama da wasu da ake zargi 'yan ta'addan ISWAP ne suka yi a kwalejin 'yan mata da gwamnatin tarayya, wato FGGC, da ke Monguno, inda aka ceto ɗalibai 46. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa mai magana da yawon rundunar na Riƙo, Kaftin Muhammad Goni, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa, yana mai cewa lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Lahadi bayan da 'yan ta'addan suka samu shiga makarantar tare da taimakon wasu da ake zargi masu haɗin baki ne da nufin yin garkuwa da ɗalibai da misalin ƙarfe 1:30 na dare. Ya ce bayan jami'an tsaron sun samu bayanai akan harin, nan take suka tunkari 'yan ta'addan tare da buɗa musu wuta mai ƙarfi a wani hari na haɗin gwiwa, lamarin da ya dakatar da ci gaba da harin. Daga nan kuma rundunar gaggawa ta sashi na uku, Quick Reaction Force, ta isa makarantar domin kaiwa jami'an da ke wurin ɗauki. Da suka fahimci irin ƙarfi da dakarunmu ke da shi da kuma jajircewar dakarun sojoji wajen kare makarantar, 'yan ta'addan sun yi watsi da shirin nasu tare da tserewa cikin rudani ba tare da cimma manufarsu ba, in ji sanarwar. Sanarwar ta kara da cewa yayin musayar wutar wasu sassa na gine-ginen makarantar sun lalace, sai dai dakarun Operation Haɗin Kai tare da rundunar 'yan sandan Najeriya sun nasarar shawo kan lamarin tare da hana aukuwar sace ɗaliban. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.